Yayin da fafutukar neman tikitin takarar shugaban ƙasa na 2027 a jam'iyyar ADC ke ƙara zafi, masana sun fara hasashen abubuwan da za su iya faruwa idan har Peter Obi ya gaza samun tikitin. A halin yanzu jam'iyyar ADC ta zama matattarar zaratan 'yan adawa kamar Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da sauran waɗanda dukkaninsu suke hararar kujera ɗaya. Idan dai za a iya tuna cewa Peter Obi ya shiga jam'iyyar ADC ne a watan Disambar shekarar 2025, kuma ya fito fili ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a 2027. Ga manyan abubuwa uku da ake fargabar za su iya faruwa idan Peter Obi bai zama ɗan takarar ADC ba. Me zai faru idan Obi ya rasa tikitin? Abu na farko dai shine bore daga ƙungiyar Obidient, wato magoya bayan Peter Obi. Ƙungiyar nan ta magoya bayan Obi, wacce aka fi sani da Obidient Movement, wadda take biyayya ga Peter Obi, tana da matuƙar ƙarfi da kishin ganin jagoran nasu ya jagoranci Najeriya. Idan har aka ƙi bashi tikiti, ana fargabar cewa magoya bayan nasa za su iya fita daga jam'iyyar ADC su koma wata inuwar, ko kuma su daina goyon bayan tafiyar gaba ɗaya, kamar yadda suka biyo shi daga jam'iyyar LP zuwa ADC. Hakan na iya sake faruwa idan suka ji an mai da su saniyar ware. Abu na biyu shine rasa tasiri a tsakanin matasa. Babban tasirin da Peter Obi yake da shi shine farin jini a tsakanin matasan Najeriya da kuma mazauna birane, musamman a kudancin ƙasar nan da yankin arewa ta tsakiya. Ba tare da shi a matsayin mai riƙe da tutar jam'iyyar ba, ADC na fuskantar barazanar rasa waɗannan ƙuri'u da suke da karsahi, wanda hakan zai iya rage wa jam'iyyar ƙarfin takara a matakin ƙasa. Rashin shigar matasa zaɓe zai zama babban nasara ga jam'iyyar APC mai mulki. A wata shira da Arise News, tsohon gwamnan Ekiti Ayo Fayose ya yi gargaɗin cewa ƙin ba Obi tikiti a ADC zai kawo ƙarshen tasirin jam'iyyar, don ba wanda zai zaɓe ta. Kowa ya ga tasirinsa a zaɓen 2023, lokacin da jam'iyyar LP, wacce babu wanda ya san da ita kafin ya koma cikinta, ta zo ta lashe kujerun majalisar tarayya har da gwamna a Abia. Rushewar sabon ƙarfin hamayya. Rashin baiwa Obi tikiti na iya janyo sabbin matsalolin siyasa, inda zai iya komawa cikin wata babbar jam'iyyar adawa, kamar misali PDP, ko kuma ƙirƙirar wani sabon ƙawancen, misali jam'iyyar NDC ta Sanata Dickson. Wannan zai raunana burin ADC na zama jam'iyya ta uku mafi ƙarfin gaske da za ta iya kayar da APC da PDP. Kazalika, Ayo Fayose ya nuna shakku akan ko Peter Obi zai yarda ya zama abokin takarar wani a ADC, ganin cewa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar. Yau Kwankwaso ya koma jam'iyyar, Atiku zai iya samun tikiti. Obi zai yarda ya zama abokin takara matsayin mataimakin shugaban ƙasa? Wannan ita ce tambayar da Ayo Fayose ya yi.